Mugun Duhu, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da marin suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alkiyama. Littafin Mugun Duhu, littafi na uku. A littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda cikin shekar kuka Alan ya ce, "Abba, Sala ne bata da lafiya, muka wuce asibiti. Aka mata tambayoyi, aka yi mata gwaji. Tashin farko likita ya ce min ciki ne da ita, ciki har na wata 3 babu kwanaki. Na kasa gaskata shi, don haka ma na ɗauke ta muka wuce da ita wani asibitin. Suma tambayoyi suka yi mata da gwaji, su ma tashin farko aka ce ciki gare ta wata 3 babu sati. A nan take ta suma, Abba. Likitan a take mata scanning ya gabatar mana da komai da komai. Ciki ne da Sala wata 2 da sati 3, Abba." Alan ya ƙarisa maganar, hawayen da ya taru akan idanuwansa suna zuba. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Kamar yadda na faɗa muku, ba za mu ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labarin nan kai tsaye, saboda haka sai mu wuce. Salati Umma da Abba suka ɗauka a tare da sun tsure za su kama wani abun. Ita kuwa Sala wani kukan ta sake fashewa da shi kamar maranta zai fita. Alan kuka, Sala kuka, Abba da Umma kuka. Sun yi jugum-jugum, sun rasa mata ta cewa. Tsawon mintuna babu wanda ya sake cewa komai, babu kuma wanda ya samu damar cewa komai sai kuka Sala da shishshekar kukan Halan da ke tashi, su kuma iyaye suna kukan zuci. Can mahaifinta ya yi ƙarfin halin faɗin, "Sala, waye miki ciki?" Wata firgita ta yi sannan ta fashe da kuka tana faɗin, "Na rantse da Allah, wallahi wallahi Abba ban sani ba, wallahi Abba babu wanda ya min, wallahi ban sani ba." Miƙewa yana niyyar fara jibgarta, Alan ya riƙe shi da faɗin, "Dan Allah Abba kai haƙuri, abun na kwanciyar hankali ne bai kawo shi ba, bai kamata abun da kwanciyar hankali bai kawo shi ba, bai kamata rashin kwanciyar hankali ya kawo shi ba. Abba, duk lokacin da wani abu ya faru a dinga kai zuciya nesa. Ni dai a yanzu ba zan iya shaidar Sahala ba, amma tabbas ba na ji a jikina za ta aikata wani abu makamancin wannan. Don sanin gaskiya sai Allah, kuma wani abun daban ban sani ba." Hawayen da suka zubo wa Umma ta share sannan ta ce, "Ni kaina ina kokonton wannan al'amarin a halan. Ni dai Fauza, irin tarbiyyar da na ba wa 'ya'yana, irin wahalar da nake sha a kansu, na tabbatar Allah ba zai bani kunya ba, ba zan taɓa jin kunya ba, ba kansu ba. Ya za a yi Sala ta yi ciki? Ina take zuwa? Yaushe ma ta yi lafiyar da har ma wani zai mata ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ga mu gare ka, Allah mun tuba, Allah ka sassauta mana wannan al'amari da ke faruwa," cewar Abban Sala. "Amin Alhaji, amin ya Allah. Alan, ka yi haƙuri ka jure don Allah, ina mai baka haƙuri, ka saka wa zuciyarka salama da ruwan sanyi don Allah, ka ji?" "Abba, ko da a ce Sala ba jini na bace, ba ƙanwata bace, ba na jin irin san da nake mata zai sa ma na ga baƙinta ko na kasa yarda da ita, balle ma 'yar uwata ce, ni na raini Sala, a gabana Sala ta tashi. Na san shigarta da fitarta. Shin ya za a yi ma na yarda cewa za ta aikata mummunan abu kamar wannan? Addu'a ta ɗaya ce, ita ce Allah ya ɗaura mana juriya da haƙuri, Allah ya sa mu cinye wannan jarabawa. Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Lallai ka riƙe zumunci kuma Allah zai dube ka. Ko bayan raina na san ina da tabbaci Allah ya kawo mai kula ma da ‘ya'yana da mahaifiyarsu. Allah ya shayar da kai farin ciki," cewar Abba yana goge hawayen idonsa. Abun yana ƙure masa tunani. Shin ina makomar auren Sala da Ahlan? Da wani ido danginsu za su kalle su? Shin ta ina ma za su fara wannan bayanin idan ma Ahlan ya yarda bayan nufin kowa da kowa sai ya aminta da su, sai ya yi wa ‘yarsu kyakkyawar fahimta. Ya Allah, Allah ga mu gare ka, ya Allah, cewar Abba. "Tashi ka tafi, dare na yi, babu yadda za ka wuce da ita gidanka, hakan ba mai yiwuwa ba ne. Dole Sala gidan nan za ta dawo da zama. Za mu yi magana da ya Ahmad da safe, insha Allah. Allah ya ƙara mana haƙuri," cewar Abba. "Amin Abba, amin ya Allah. Dan Allah ka kwantar da hankalinka, kaga kai ma ba lafiya gare ka ba, ga ciwonka baya buƙatar tunani. Dan Allah ka daure Abba.
Insha Allah, insha Allah, Allah ya tashe mu lafiya, cewar Abba. Bayan Ahlan ya fita ne Sala ta fashe da wani irin masifaffen kuka. Salati kawai da tasbihi ga Ubangiji take, ta rasa wani irin tashin hankali ne da me ma yayi kama. Ta rasa ma da me ma za ta kwatanta shi. Umma ne ma ta kama ta ta ɗaga ta suka tafi ɗaki da Khalil. Ta kai ta har ma yayi bacci da littattafai a gabansa a watse. Gado ta zaunar da ita sannan ta ce, "Yata, haƙuri shine jigon komai cikin rayuwa. Idan mutum ba shi da haƙuri, ba shi da tawakkali, rayuwa takan zo masa baibai. Ba ta zuwa masa yadda zai tafi kai tsaye ba tare da matsala ba ko tashin hankali. Komai da kika gani a duniyan nan ana yin shi ne daga baya a yi da na sani ko a ji babu daɗi. Amma haƙuri baya ɓaci, haƙuri baya lalacewa. Ba a jin dama ban yi haƙurin nan ba. Ki gwada ki gani, ki saka wa zuciyarki salama, ki kalli gabas salama. A duk duniya komai yayi zafi maganin shi Allah ne. Babu abun da ya zo zama sai ikon maɗaukakin sarki. Ki yi haƙuri ki cinye wannan jarabawarki, ki cinye wannan iftila'i, wannan iftila'i ne. Wannan babban tashin hankali ne, za ki fuskanci matsaloli iri-iri daban-daban a rayuwarki. In dai wannan cikin da ake ikirarin yana a jikinki ya tabbata ya fito, dole sai mun shiga tashin hankali. To amma duk wani bawa da kike gani akwai ƙaddarar da Allah ya rubuta masa sai ta same shi, mai kyau ce ko mara kyau. Dole ki yi haƙuri ki jajirce, ba na son wannan kukan ki, ki bar shi domin dai baya haifar da komai sai ma ɗaci da baƙin ciki da kuma tsabagen raɗaɗi da zuciyarki zai rinƙa yi. Kin ji? Na ji Umma, kuma na ɗauka insha Allah za ki same ni mai karɓar ƙaddara duk yadda ta zo mini. Amma abun da ciwo Umma, da zafi, zuciyata, zuciyata, zuciyata. Idan na tuna babu wanda zai yarda da ni, idan na tuna wannan babu mai yarda da ni a duniya, zuciyata tana min zafi. Kowa kallon da zai min na daban ne. Umma, ina shiga ruɗani da tashin hankali idan na tuna wannan, ta yaya masu Ummi ma za su ɗauke ni? Wani irin kallo za su yi min? Baban Ahmad wani irin tunani zai a kaina, musamman ma Maryam da Zainab, wani irin cin mutunci ne ba su yi min ba. Dama ga yadda nake a wajensu, balle kuma hakan ta kasance. Shin ya kike gani Umma? Babu komai Sala, kamar yadda na gaya miki a tun farko, komai yana wucewa ne a duniyan nan banda ikon Allah. Haƙurin nan dai shine zaki ta fama, kin ji ko? Muryarta na karkarwa take faɗa mata magana, zuciyarta kuwa ta riga da ta gama karyewa, ta rasa ma ya za ta lallashi yarinyar nata mai kimanin shekaru 19 da wannan iftila'i ya afka mata. Dole zuciyarta ta yi mata rauni, dole ta ji babu daɗi a rayuwarta. Miƙewa ta yi sannan ta ce, ki huta sai da safe ko kin ji? To Umma, sai da safe. Ina alfahari da ke matsayin mahaifiya. Umma, ke ɗin ta daban ce cikin iyaye. Allah ya saka miki da aljanna sakamakon tarbiyyar da kike ɗaura mu a kai. Bisa ɗan uwana, Allah ya biya ki da mafificin alkhairi. Da amin kawai dai umman ta amsa ta fita saboda zuciyarta ta riga da ta gama karyewa. Ya za a yi? Ya za ta yi? Ya za ta yi a ce yarinya mai irin wannan shekaru hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba? Wannan abun ina, hakan ba zai yiwu ba, dole dai akwai wani abun. Fitowa ta yi tare da fashewa da kuka. Abba da ke tsaye bakin ɗakin yana sauraron su ya ɗauka Sala za ta faɗi wani abun daban, sai ya ji ba haka ba. Zuciyarsa ta ƙara tabbatar masa da ‘yarsa ba za ta taɓa yin abu makamancin haka ba. Rungumo Umma kawai dai ya yi ya ja ta zuwa ɗakin shi. Ta kasa daina kuka har yanzu, yin shi take haikan. Alhaji da ƙyar dai ya samu ya lallashi Sala. Alhaji, da ƙyar na samu na lallashi Sala, ni ma buƙatar hakan nake, amma saboda kwanciyar hankalinta ya sa ma na danne nawa damuwan da tashin hankali. Alhaji, na rasa ina ma zan fara tunanin wannan al'amari. Zuciyata ta gaza ɗaukan wannan al'amari. Wayyo Allah na. Fauza, yanda kika faɗa min ‘yarki, yanda kika faɗa mata ta yi haƙuri shine maganin komai, to hakan yake ke ma a kanki. Bayan shi sai addu'a. Sannu sannu a hankali. A jikina nake jin wani abu ne da aka daɗe ana shukawa yake shirin fitowa kowa ya gan shi. Allah masani, amma tabbas muna cikin mawuyacin jarabawa mai wuyar cinyewa. Haka ɗai Suka ta yi, suka ta tattauna lamarinsu kama wancan. Haka dai suka yi suka wuce. Haka dai suka ta tattauna lamarinsu, su kama wancan su kunce wancan, su sake su sake dai haka. Daga ƙarshe dai dole alwala suka yi suka fara jera na filfilu akai akai. Sale kuwa zaune take inda mahaifiyarta ta tafi ta barta, kukan ma yanzu kan ma ya mata wahala. Hawayen sun mata ƙaura domin dai kuwa sun ɗauke dip, sai ma yau take tabbatar da maganar da ake cewa idan ma tashin hankali ya yi yawa hawayen ma baya zuwa. Ta rasa ma inda za ta tsoma rayuwarta ta ji daɗi ta ji sanyi. Tunaninta ɗaya shine yaya danginsu za su ɗauka. Yaya danginsu za su ɗauki wannan al'amarin? Ta ina ma za su ɗauka? Shin wani irin kallo ne ma za su yi mata? Ita da iyayenta dama yaya da Maryam da Zainab kamar ma za su tona rami su binne ta haka suke ji. Ina ma da sun ji wannan mummunar ƙaddara da ta same ta. Ai kam sai abin ma ya ninninka haka. Kai tsaye ta faɗa tunanin rayuwarsu ta baya ita da Ahalan. Ku yi haƙuri mu ɗan koma baya please. Talla talla. Waiwayen asalin labarinmu, Ahmad da Musa da Asma'u ‘yan uwan juna ne masu haɗin kai wanda ma suka fito tsatso guda ciki ɗaya. Ahmad ne babba sai Musa sannan Asma'u. Mahaifansu sun rasu ne a lokaci mabambanta. Mahaifinsu ya fara rasuwa sannan mahaifiyarsu. Tun kafin ma hakan su tashi tsaye wajen ba wa 'ya'yansu tarbiyya mai tsafta, sun kuwa samu taimakon Allah domin dai Allah ya dafa musu a cikin al'amarin rayuwar 'ya'yansu. Bayan auren Asma'u da shekara ɗaya Allah ya yi wa mahaifinsu rasuwa, da wata 2 kuma mahaifiyarsu ita ma ta ce gagarin ku nan ta bi. Ahmad da Musa babu wanda ya aure a cikinsu, neman kuɗi kawai suke sosai haikan, babu zama kasuwanci suke na kayan sakawa na mata, takalma, atamfa, leshi, material, jakunkuna, sarka da sauran abubuwa. Sosai suke neman kuɗi, dukiyarsu a haɗe take. Babu ma wani bambanci. Shaguna ne da su a kasuwa guda biyu a shekara ɗaya da kayan sakawa na mata. Ahmad shi ya fara zancen aure inda ma ya samu wata yarinya mai hankali da kamala da natsuwa nan cikin unguwarsu, kasancewar sanin iyayensa da aka yi ba su da wata matsala, sannan kuma yana da sana'a yana kuma da hali na gari. Aka ɗauki yarinya aka bashi Farida. Farida kyakkyawar yarinya ce ta gaske, son kowa ƙin wanda ya rasa, ba ta da hayaniya sannan ba ta fiye tashin hankali ba, tana da kyau dai matuƙa, sai dai fa ba ta yi karatun boko mai zurfi ba. A hakan dai Ahmad yake nace mata sosai, yana son ta da gaske, ita ma tana son shi matuƙa sosai, kasancewarsa ba baya ba wajen kyau, ga fuskarsa mai ɗauke da dimple. Shi kyakkyawa ne ajin farko, duk yadda ka kai ga son kyakkyawa, duk yadda kika kai ga son kyakkyawa. A haka dai aka yi auren Ahmad da Farida inda ya gina gidansa mai ɗan kyau, mai matuƙar kyau daidai gwargwadon talaka, iyakacin bakin ƙoƙarinsa ya yi ƙoƙari. Farida sun yi ƙoƙari sosai su ma wajen zuba masa kaya a cikin ɗaki da sauran abubuwan buƙata na rayuwar aure. Sosai soyayya, rayuwa mai daɗi mai tsafta da farin rayuwa mai daɗi mai tsafta Ahmad da Farida suke, komai nasu abun gwanin ban sha'awa. A wannan hali ne Allah ya azurta su da ribar aure inda Farida ta samu ciki. Nan su ma suka ci gaba da rainon cikin nasu har ya kai kimanin haihuwa. Sosai take jin ƙarfin jikinta, babu wata damuwa, don ma ita kan kowane irin kumburi ko irin ɗan kumburi kumburin nan da ake na ciki ma babu shi a tare da ita. Allah ya yaye mata shi. Rannan naƙuda ya tashi, ƙanwar mahaifiyarta Ahmad ya kira aka ƙanwar mahaifiyar Ahmad aka kira. Aka kwashe ta aka kai ta asibiti. Tun wayewar safiyar take naƙudar har ma bayan isha'i bata samu ta sauka ba. Tun ana ɗaukar abun na lafiya har ma ya fara basu al'ajabi. Ƙarfe 2:30 na dare Farida ta sunkuto ƙatoton ɗanta namiji, tana haihuwa kuma jini ya ɓalle mata kamar an buɗe tafki. Hankalin likitoci ba ƙaramin tashi ba matuƙa, ganin sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen su tsaida wannan jini da ke fita, amma hakan ya ci tara. Har ma ƙarfe 5 na asuba ana abu guda ɗaya. Yaro dai gashi nan an gyara shi an yi komai, kuka kawai yake callarawa saboda yunwa amma babu abinci. Ƙarfe 6 na asuba Farida ta ce gagarinku, inda ɗanta ya ci gaba da callara ihu na neman abinci. A hankali hankalin likitoci, a hakan ne likitoci suka sanarwa Ahmad fa ƙaninsa da 'yan uwan Suka sanarwa Ahmad da ƙannensa da 'yan uwansa mutuwar matarsa. Ahmad kamar zai zauce, wannan yaron kawai da yake tunawa, kukan wannan yaro da yake yi. Kukan wannan yaro ga baki ɗaya ya fi ɗagawa kowa hankali saboda azabar da zuciyarsa ke masa. Da ƙyar Musa ke lallashinsa, shi ma duk zuciyar shi ta bi ta raunana. Yarinyar nan ta haihu lafiya ƙalau, amma jini ya ɓalle mata kuma ya zama sanadiyan kai ta makabarta. Haka likitoci suka ba da gawar Farida da ɗanta da ta haifa, wanda ma dole sai da madara za a haɗa a samu a rene shi. Nan aka wa Farida wanka, aka yi mata sutura, aka sada ta da gidanta na gaskiya wanda kowa sai ya je. Yaro kuma sai kuka kawai yake yi. Aka ba shi madara ya yi bacci. Da zaran Musa da Ahmad sun ga yaro sai su ma su kama kuka domin dai tausayin shi fal a cikin ransu. Ƙato da shi aka haife shi, amma kafin sati yaro ya zabge, ya rame, ya lalace. Ranan 7 ɗin Farida shine ranar suna, don haka ma Ahmad ya raɗa wa yaro sunansa, sunan mahaifinsu wato Ibrahim. A nan take Musan ya ce yaya Ahlan za a rinƙa gaya masa. Cikin murmushin ƙarfin hali Ahmad ɗin ya ce duk yadda aka ce hakan za a yi, Musa. A wajen yayar Farida aka ajiye Alan, ita take kula da shi. Bayan shekaru 2 ne kuma Musa ya samu budurwa shi ma mai suna Fauza. Fauza yarinya ce mai ilimin addini, mai hankali da tarbiyya. Fauza 'yar gidan malamai ce gaba da baya, domin dai su gidansu ma ba a zurfafa ma ilimin boko kwata-kwata. Sosai Musa ke son Fauza, ita ma haka. A wannan lokaci ne kuma shine Ahmad ya samu wata bazawara mai suna Rashida. Rashida bazawara ce da mijinta ya mutu sakamakon haɗarin mota da yayi. Yayi arba ne da wannan ajali nasa sanadiyan mutuwa, sanadiyan mota. A haka ya tafi ya bar yara biyu duka mata, Maryam da Zainab. Maryam shekarunta 4, Zainab kuma sa'ar Ahalan ce shekarunta 2. Sosai suka daidaita kansu, inda shi Ahmad ɗin ya ji Rashida ta kwanta masa a zuciyarsa, babu wani kokonto. Kasancewar da kuɗinsu suna neman aure ko haɗa kayan lefe ma ba abu bane mai wahala ko mai tada hankali wajensu. Nan da nan dai aka fara shirya kayan biki. Babu ji babu gani, ƙanwar mahaifiyarsu da suke uba ɗaya ita ke taimaka musu mai suna Umma Talatu. Wata rana Ahmad ya shirya tsab ya ce ma Musa ya raka shi wajen Rashida domin dai su gaishe ta su gaisa. Babu musu ya shirya ya sha gaye yana ji da tashin ƙuruciya. Ya taje kansa, ya gyara komai, ya feshe turare, sannan suka hau mashin ɗin Ahmad ɗin, sai gashi sun isa gidan su Rashida. Bayan kamar mintuna 6 ne da zuwansu sai ga ta ta fito sanye da hijabi ƙatoto kamar wata matar liman. A ƙasa ta tsuguna nesa kaɗan da su ta gaida su. Ba sosai ba dai kanta a ƙasa tun daga nesa. A sai ta shaida Ahmad ɗin saboda turarensa da ke bugun hancinta, amma ɗayan ya fi kai mata ziyara. Ta ƙagu ta ga mamallakin wannan ƙamshin, don haka ma daga isowarta ta ɗaga kai don ma ba wa idonta abinci. Bayan sun gaisa da Musa ta yi tozali, gabanta ne ya yi mugun mummunan faɗuwa ras, domin dai sosai ya yi mata. Musa ya fi Ahmad kyau nesa ba kusa ba, suna kama kam, amma daga gayu zuwa iya ado zuwa kyakkyawar fuska da kyan idanuwa Musa ya fi Ahmad. Duniyan tunani da ta tafi ne ma ya saka Ahmad ɗin nuna damuwan shi, domin dai bai gane me take nufi ba. Musa da ya san dawar garin ne ya ƙara haɗe ransa sosai ya sha mur, domin baya so ma ta kawo wargi a yanzu. Lafiya kuwa Rashida, cewar Ahmad. Lafiya ƙalau Ahmad. Barkanku da zuwa, ya hanya? Ta sake gaishe su. Lafiya ƙalau alhamdulillah, mun same ki lafiya ko? Amsa ta yi da lafiya ƙalau, sannan ya ce Musa kenan. Wannan shine ƙanina da nake baki labari, abun soyuwata. A duka duniyan nan daga shi sai ƙanwata a bar sona Asma'u, su kaɗai gare ni, su kuma zuciyata gaba ɗaya suka ɗunguma, sai kuma zuciyata gaba ɗaya shine Ahalan. Da fatan dai kin ji daɗin ganinsa ko? Masha Allah kuwa na ji daɗi, barka dai.
Musa, cewar Rashida. Yauwa, barka matar yaya, da fatan kina lafiya. Lafiya ƙalau, alhamdulillah, ya kasuwa? Da lafiya kawai ya amsa, sannan ya yi shiru. Daga haka bai sake cewa komai ba, sai gefe ɗaya ya matsa ya basu waje. Suna hira da Ahmad tana satan kallon Musa, domin dai fa ita fa har ga Allah fa Musa ya yi mata wallahi, da ma shine kawai dai ta haɗu da shi ba Ahmad ba. Kwata-kwata ma Ahmad bai fahimci komai ba, domin dai shi fa bai fiye ma saka ido cikin irin wannan al'amuran ba. Kab Musa ya gane inda ta dosa, don ma haka fa ya sha mur abunsa, saboda shi ɗan zamani ne. Bayan sun gama kuwa suka wuce su Fauza, ko sallama ma Musa bai yi mata ba. Ko sallama Musa bai yi da Rashida ba. A nan Ahmad ɗin ya ga tsantsar tarbiyya, don matan da suka je har ma suka dawo, Fauza bata ɗaga ido ta kalli wani cikinsu ba. Domin dai sun wuce wajen Fauza. Sosai ma ta burge shi, sannan ya yi wa ƙanin nasa murna sosai da samun yarinya kamar Fauza. A ɓangaren Rashida kuwa, gaskiyar magana Musa ya yi mata ba babu wai, domin ga baki ɗaya ya goge son da take ma ɗan uwansa. Kai, zan dakata a nan wurin kasancewar na fara shirme. Mu haɗa littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance, wanda tare suke da na uku.